Ta da hoton ɗan bice ce wallahi wayanka kaga ja mana bala'i. An gane ko? An gane ina ne ko? Aka sai ce mai wallahi ba haka shi Muhammadu. A gane ni da wannan ya karanta su buge ka ba su su buge mai agwagwa ba an san ko su ana ba. To saboda haka ala ayi halin wato sai na Umar dan Khattab sai ya kama bashi labari, sai ya ce mai kai kana nan kana bidan Muhammadu, alhali surikinka da kuma ƴan uwanka ƙaunarka Fadima da mijinta duk sun musulunta. Sai sun musulunta? Ya ce wallahi sun musulunta. Kai an na kana wa ka. Sai na Umar ɗan Khattab sai ya juye gidanta. Ko da ya taso ga gidanta yana saurare, sai ya ji ana karatun Alƙur'ani, wagga sura ce. Wanda na ka karanta musu Alƙur'ani, Khabbab ibn al-Arat, wannan da an ka kama wa azaba aka kona mai wuta gabai sai da kice ne kashe wutar. Shi na lokacin da ya ji sautin ita ƴan uwarta sai na Umaru ta gane Umar na atta yi ta mutu wallahi gashi na zuwa. Sai Khabbab ibn al-Arat ya tuma ya zabura sai sheka bayan wani gado sai ya ɓoye, sai ta tsaya da ita da mijinta. Yana tahowa sai mijin nata in abin da an rubuce sai ya ɓoye su ƙasa. Sai ce na ji an yi ce mina ka sa akwai abin da ka to kana gano na. Sai ta ce mai a'a ko ya ce wallahi a'a kayan in shi wallahi na ji ana wani wuce wuce. Ya ce wani irin wuce da aka ina jin wani gunguni gunguni. Ya ce to gunguni ina kai. Sai dai sun kai shi. Sai ce kuma an ce mini kun musulunta. Sun kai shi. Sai ya zaburo ya damɓa mijinta ya kai mai bugu. Sai ɗan ita ba da ɗan uwa ta sai ta zabura sai ta tare shi. A to ita ma zaruma ta zarumi ƙaunar zarumi ta ita ta san wanda an mijinta. Ai ko matan magajin ta yi, ai ko matan mutum in wata matsala ta taso da gani tana ta wallahi halaka shi zai bari ya riƙe shi don ta san wanda mijinta shi. Ta san irin kullun da ya kai in ya zaburo tana ya riƙe shi, eh na ne kamar shi mai irin bugun nan da ya kai ta san wanda ya kai. To ya koma zabura sai ta tare shi sai ya kai mata bugu, shina kai mata bugu sai jikinta kawai fuskarta sai ta wace da jini. Sai ta ce to wallahi bari in wani ba wallahi duk mun musulunta duk abin da kai kana ne baka. Ta ce wallahi mun musulunta in ba duk abin da kai sai kai. Sai ya yi shu sai ɗaya ta san abin da sai ta ce tun da nan na fahimci sai ce ku bani abin da na kuka karatu mina na kuka karatu. Sai ta ce alƙur'ani na. Sai ce ku bani. Ta ce ina tsoron mu baka shi ba a yi mai walakanci. Sai ce wata zan karanta in ji abin da a ciki. Dama sai na ɗan haɗamu balarabe na mai ilimi ya iya rubutu ya iya karatu. Sai ɗaya ce ki bani in karanta. Hababun aratin akoyi sai ya hito. Duk wanda aka aika sai ya bayyana. Sai aka ce a bashi. Ana ba shi sai karanta Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati wal ard. Ko kuma sabanin abin da malaman tafsiri suka ce waɗannan ayoyi ne ya karanta. To daga nan sai ya nemi a faɗa mai inda Muhammad sallallahu alaihi ya je musulunta. Suka ce a ina su ina wani inda yake. To daga nan Habbab ya ce shi ma ya fahimci daga ɗan uwa ta ce Allah da gaske shi ka san shi ta san shi bai ƙarya bai abin da yake shi ne in ya ce abu shi kenan ce musulunta ta ce a shi kenan ai bai ƙarya. To sannan nan an ka ce to annabi sama yana wuri kaza ana mitin. To sai ta samu wani ko da aka zo ya zo sai kwankwasa, sai an ka ce ga ana an kwankwasa, an ka ce inna lillahi wa inna ilaihi. Wani na sai ya ce dan haɗa a ce ta ya gane inda muke.
Ya gane inda muke. Ana tunanin to wai kaka za a yi ga ɗan Haɗɗabu ya iso wurin nan. To ran nan sai Annabi sallama ya tashi da kai ne. Ka san shi manzo Allah duk duniya la ta taru ba ta yi mai. Saboda shi aka aiko ga duniya, duk duniya la ya duk duniya ta taru shi ne ba ta yi mai. Da shi an ka aiko mata. To duk in ka ga wani abu ya kai ya kai, manzo Allah ka tashi da kai. Sai ya tashi, sai an ka buɗe. Ana buɗewa Umar ɗan Haɗabu na haɗuwa, manzo Allah ya riƙai, ya jijjigai, ya ɗaga shi, ya aje shi, ce da wacce ka tote da ashhadu an la ilaha illallah. Wannan riƙon ya ji abin da ya ciya. Ya ji abin da ya ciya. Wannan a taƙaice kenan. Ashe wannan sura ba za a manta da tarihinta ba. Sai musulunci ya cike mutum 40 cif. Shi an na 40, amma ya kama zuzzuɗa, kusan zuzzuɗa. Ya kama zuzzuɗa, zuzzuɗa, inda aka aiki alheri kaza, shi su kaza, inda aka haddace kaza, shi haddace kaza, inda ba aka ba da kaza, shi ba da kaza, inda annabi ya ce kaza, shi kaza, kullum kusa ga annabi ya zama sai ne zan daga Abubakar sai shi. Saboda haka duk nisan daga ga Allah ya kusa, duk wani haka wani na kusa ga Allah da daraja ya kusa. Na 40 na ya dawo na biyu. Ya ce wallahi ya so a ce daga annabi sai shi ya kasa. Ya ce har wata ran annabi sama ce kowa ya kawo kyauta, sadaka wanda za a ba, za a dinga. Ya ce ni take ni gawayo kaka za a yi ko tana in ci mu Abubakar. Duk abin da ni malaka ce ni raba shi biyu. Ni to manzo Allah da rabi. Ya ce manzo Allah duk abin da ni malaka na raba biyu na kawar sai ga Abubakar ya ce. Manzo Allah ce Abubakar ni ka ya ce kaza, ya ce to dabi ya ce na ba da kaza na ba, ya ce ni ka ban mai iyalin ka ce Allah da manzon Allah. Duk ne kawo ko bi ban bari. Umar ya ce ashe dai har yanzu. Har yanzu da sauran. To shi na sa riwayoyi annabi ya yi kaza da Abubakar da Umaru, ya shiga wuri kaza da Abubakar da Umaru, an yi kaza da Abubakar da Umaru. Saboda haka haka suke, haka suke tare. Ya riƙa hannu sai ce haka za mu asu yawmal qiyama, ko ranar alkiyama haka za a tashe mu. Ashe tun asalin wurin halittar su da ƙasa guda Allah halitta.